Muna ƙara neman taimako wanda Allah madaukakin sarki ya shirye. Daga ina kake? Na'am? Daga Lafiya? Cikin garin Lafiya? To, ka zo kana so zaka musulunta? To, akwai wanda ya tilasta ka ko ya forcing ɗinka cewa dole sai ka karɓi musulunci? Ba wanda ya tilasta ka? A raɗin kanka kake so ka musulunta? Zan gaya maka wasu kalmomi. Wannan kalmomin su ne ma'anar shigarka addinin musulunci. In ka amince da su, ka zama musulmi. Ka ce ashhadu, ashhadu Allah ilaha, Allah, Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan, Muhammadan Rasulullah. Masha Allah. To wannan kalmomi da ka faɗa su ne suka mai da kai musulmi. Ma'anarsu kuma shine ka shaida, ka yarda, ka amince babu wanda ya cancanta a bauta masa bisa gaskiya da dacewa sai Allah. Ka yarda da wannan? Ka yarda da wannan? Kuma kace Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama annabin Allah ne, manzon Allah ne, duk annabawa gaba ɗaya gaskiya ne, amma yanzu dai Allah shi ya ce abu dokarsa da shari'arsa. Ka yarda da wannan? Ka yarda shi manzon Allah ne? Masha Allah. To yardarka da wannan ita ne ta mai da kai da musulmi. Wanne suna kake amfani da shi a da? What? Christ. To, Christ gaba ɗaya ma. To wanne suna kake sha'awa yanzu na musulunci wanda kake so a saka maka? Adamu? Na'am? Aliyu. To masha Allah. Yanzu sunanka Aliyu, a takwaran Ali ibn Abi Talib kenan. Ɗaya daga cikin khulafa'ur rashidina, kuma ɗaya daga cikin waɗanda Allah ya yi wa alƙawarin aljanna tun daga nan duniya. Allah ya sa yadda Allah ya yi wa Aliyu alƙawarin aljanna tun daga duniya, da ni da kai da mu dukan mu nan, Allah ya sa duka Allah ya mana wannan tagomashi. Allah ya tabbatar da kai a cikin addinin musulunci. Ga 'yan hizba da kwamandan su za su maka bayani na gaggawa wanda za ka zo mu sallah tare da kai insha Allah ta'ala. Allah ya tabbatar da mu a cikin addinin Allah. Bayan haka, ya ku ƴan uwana masu albarka, sati da ya gabata idan ba ku manta ba, idan ko ba ku sha'afa ba, mun ɗauko wata huɗuba mai muhimmanci wanda muka yi mata take da adabu tijarati wal kasab, ko adabul kasabi wat tijara, wato ladubba na neman kuɗi da kuma ladubba na kasuwanci. Idan na ce neman kuɗi, ina nufin aikin da kai tsaye ba za ka kira shi kasuwanci ba, kamar aikin da ya shafi ka yi amfani da ƙarfi ko ka yi amfani da iliminka ko wani abu makamancin haka. Haka kuma kasuwanci muna nufin ka saya, ka sayar, ka samu riba. To waɗannan al'amura guda biyu hanyoyi ne da Allah ya halatta mana neman arziki ta dalilinsu. To yaya waɗannan al'amura suke, ya kamata su zama? A satin da ya wuce mun yi magana dangane da cewa Allah Maɗaukakin sarki ya tsara rayuwar nan ba zai yiwu ka samu ba sai ka tashi ka nema. Haka Allah ya tsara. Da Allah ya ga dama zai iya bazo mana kuɗi, kowa ya ɗiba, kowa ya je ya killace a gidansa ya tazara yana kashewa. To.
To amma Allah da kansa ya ce inda a ce haka za ta yi wuto da duniya ba ta zauna lafiya ba. Walau basata Allahu rizqa li'ibadihi labagaw fil ardi walakin yunazzilu biqadrin ma yasha'u. Allah ya ce da Allah ya ga dama da sai ya shimfiɗa arziki wa kowa a duniya, kowa ya wayi gari mai kuɗi ne, ba wani talaka a cikin mu. Allah ya ce sai dai da hakan za ta yi kuma to da mutane sun yi barna da ɗagawa a doron ƙasa, da sun yi ba daidai ba, da al'amura ba za su taɓa saiti ba, ba za su taɓa tafiya a tsari ba. Sai Allah ya ce walakin yunazzilu bi qadrin ma yasha'u. Sai dai Allah yana sauke arzikinsa gwargwadon abin da ya ga dama. Wani ya bashi, wani ya hana shi, wani ya bashi mai yawa har ya fi ma ƙarfin tunaninsa da hankalinsa da lissafinsa, wani kuma ya bashi kadaran kadahan, ya zamanto shi da kansa zai iya lissafa maka dukiyarsa a ɗan ƙanƙanin lokaci, ya san komai na dukiyarsa. Amma wallahi akwai wanda har ya koma ga Allah bai san yawan dukiyar shi. Walakin yunazzilu bi qadrin ma yasha. Allah madaukakin sarki ya tsara wannan duniya din ta tafi a wannan tsari na cewa dole a nema sannan a samu. Sannan ta yadda za mu gane shi nema wani abu ne mai muhimmanci, malamai suka ce tare da irin mas'uliyar da ke kan annabawan Allah da manzanninsa na isar da da'awa, wanda primary assignment ɗin annabawa shine kira zuwa ga Allah, kira da abota wa Allah. Walaqad arsalna fi kulli ummatin rasulan an ibudullaha wajtanibu tagut. Wannan shine babban abin da Allah ya turo annabawa da yi. Amma saboda Allah ya nuna mana nema abu ne mai muhimmanci, fita kasuwa ka je ka buga, zuwa ka je kai aiki, zuwa ka je kai kasuwanci, zuwa ka je kai kwadago abu ne muhimmi. Sai Allah ya sanya annabawa rayuwarsu tana tafiya ne akan nema su ma da suke, duk da cewa suna da mas'uliyya ta karantar da addinin Allah subhanahu wata'ala. Akwai misalai da yawa a ƙarƙashin wannan wanda za mu ga malamai sun buga, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi daraja da albarkar wato nema a cikin hadisi ingantacce wanda al-Imam Muslim da Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ɗayan ku ya ɗauki igiya, wallahi ya je shi kan dutse ko jeji ya ɗauro itace ya sayar ya samu kuɗin kashewa, ya fi masa alkhairi akan ya dinga bin hannun mutane yana roƙonsu ko su bashi ko kuma su ainihin wato hana shi. Sannan ya tabbata wata rana Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yana zaune, sai ga wani mutum ya fito zai wuce ta gaban su manzon Allah da sahabbai. Mutum ne wanda Allah ya yi shi ƙaƙƙarfa lafiyayye, suna ganin sa sai suka ce wai ha hadha law kana jalduhu wa shababuhu wa quwwatuhu fi sabilillah. Kai wannan Allah wadaran shi, ina ma a ce girman sannan da kibar sannan da kuma lafiyar jikin sannan ya tafi ne domin yada addinin Allah, ba wai ya tafi domin neman kuɗi ba. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la taqulu hadha. Annabi ya ce kar ku faɗa haka. In kana kharaja yas'a ala waladihi, idan ya fito ne yana tafiya dan ya nemo abin da zai ciyar da ƴaƴan shi ƙanana sigaran, wa huwa fi sabilillahi. Manzo Allah ya ce shi ma akan tafarkin Allah da yada addinin Allah yake, Allah zai ba shi ladan jihadi. Haka idan ya fito ne da nufin ya kiyaye kansa, ala nafsihi yu'iffuha, idan ya fito ne akan kansa dan ya kare mutuncinsa, wa huwa fi sabilillahi. Annabi ya ce shi ma wannan akan tafarkin Allah yake. Kaga wannan ba ƙaramin dalili ba ne da yake nuna cewa nema abu ne wanda yake mai muhimmanci, dan Allah zai baka ladan mai yada addinin Allah, Allah zai baka ladan mai yin fi sabilillahi idan kana nema. Ya tabbata a ruwaya ingantacciya, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa ma akala ahadan ta'aman khairun min an ya'kula min amali yadihi. Mutum bai ci abinci ba a bakin shi wani abinci mai alheri sama da abincin da ya ci daga aikin da ya da hannun shi aka biya shi. Sai ce wa inna nabiyallahi Dawud kana ya'kulu min amali yadihi ko min kasabi yadihi a wata ruwaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Annabi Dauda ya kasance yana ci daga abin da ya tsururta da hannun shi, abin da ya aikata aka biya shi, ko abin da ya kera ya sayar aka bashi kuɗin kerawa da sayarwa, to wannan shine abin da yake ci daga cikin arzikinsa. Wannan hadisi hima Imam Tabarani ya fitar da shi, hadisi ne ingantacce garari ya garo ba shi da wata matsala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wannan. Kaga wannan sai ya nuna mana cewa Annabi Dawud mai yin sana'a ne. Yasa ma malamai suka ce wannan ce isharar da Allah madaukakin sarki yayi a cikin Suratu Saba, da Allah madaukakin sarki yake cewa laqad ataina Dawuda minna fadla ya jibalu awwibi ma'ahu wat-tayr Wa alanna lahul hadida an i'mal sabighatin wa qaddir fi sard. Allah madaukakin sarki ya ce haƙiƙa mun bawa Annabi Dauda daga gurin mu falala. Ya jibalu, ya kai dutse, awwibi ma'ahu, ay sabbihillaha ma'ahu, kai ta tasbihi da zikirin Allah tare da Annabi Dauda. Yasa Annabi Dauda aka ce idan ya zo yana karanta littafin da Allah ya aiko shi da shi, har tsuntsaye ne ke sakowa suna zama akan kafadin shi saboda zakin karatunsa. Yasa wani sahabin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya zo yayi karatu a gaban manzon Allah da murya mai zaki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da karatun ya burge shi, ya ji daɗi, sai ya ce laqad u'tita mizmaran min mazamiri ali Dawud. Hakika Allah ya baka algaita, Allah ya baka sarewa, yana nufin murya mai zaki ta karanta littafin Allah, daga cikin sarewoyi da kuma ainihin wato algaitoci na alayen Annabi Dauda. Saboda haka Annabi Dauda mutumin arziki ne, bawan Allah ne, annabin Allah ne. Amma kaga Allah da kansa ya ce daga cikin falalar da muka yi masa, mun ainihin wato sa duwatsu suna tasbihi tare da hi da tsuntsaye, sannan kuma mun sauwaƙe masa ƙarfe ta hanyar ƙere-ƙere da zai sayar ya yi ainihin wato aiki domin ya samu abin da zai ci a cikin rayuwar shi. Kamar yadda malamai kuma suke kafa hujja da ainihin wato Annabi Nuhu da Allah ke faɗa masa a ainihin wato suratu Hud: wasna'il fulka bi a'yunina wa wahayina wala tukhatibni fil ladhina zalamu innahum mughraqun. Wa yasna'ul fulka wa kullama marra alayhi mala'an min qaumihi sakhiru min qala in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun. Allah madaukakin sarki ya ce Annabi Nuhu ya zo yana ainihin wato Allah ya bashi umarni da ya gina jirgin ruwa. Wasna'il fulka bi a'yunina wa wahayina, ka gina ko ka kera jirgin ruwa akan wahayinmu, mu muka ce kai, sannan akan idanunmu muna kallon ka. Kar ka mun magana dangane da wanda suka zalunci kansu. Wala tukhatibni fil ladina zalamu, kar ka bincike ni ya zan yi da azzalumai, banni da su kawai, ni na san yadda zan yi da su. Innahum mughraquna, Allah ya ce na rantse da Allah sai na durmiyar da su, ba wanda zai tsira. Amma kai kan gina jirgin ruwa ka hau da kai da wanda suka yi imani da kai, zan hayar da ku. Allah ya ce wa yasna'ul fulka. Annabi Nuhu sai ya zo yana kera jirgin ruwa. To malamai suka ce wannan wa yasna'u fi'ili mudari'i din, wato wannan ya nuna ba wai iya jirgin ruwan da Annabi Nuhu zai hau kaɗai ya gina ba. Wasu malamai suka ce siga ce da take nuna bayan wacce ya gina kuma ya ci gaba da ginawa, yana sayarwa, yana samun abin kashewa. Haka wasu malaman tafsiri suka ce. Yasa suka kawo wannan kissar a matsayin aikin da Annabi Nuhu yake yi domin ya kiyaye mutuncin kansa, ya kiyaye darajar kansa. Sannan Annabi Musa kissarsa ba ɓoyayya bace a cikin Suratul Qasas. Lokacin da ya baro abin nan garin Masar, walamma warada ma'a Madiyana wajada alaihi ummatun minan nasi yasqun wa wajada min dunihim imra'atani tazudan qala ma khatubukuma qalata la nasqi hatta yusdira ar-ri'a wa abuna shaykhun kabir fasaqalahuma thumma tawalla ila dhul. Wato Annabi Musa ya samu rigima tsakaninsa da mutanen Fir'auna, hatta kai daga ƙarshe wani mai bashi shawara daga cikin muminai ya ce masa yana ganin ya bar garin nan, ba haka ba mutanen nan suna hirin za su kama shi su kashe shi. Annabi Nuhu ya taho Madiyana, wasu suka ce Annabi Shu'aibu ya gamu da shi, wasu suka ce kuma a wani ne daga cikin salihan bayi. Ba tafsiri muke balantana mu koro maganganun gaba ɗaya, amma dai magana mafi inganci malamai suka ce ba Annabi Shu'aibu ba ne, domin ba zamanin su ɗaya ba. Wannan wani fage ne da za a kawo ayoyin da maganganun a bambance tsakanin zare da abawa, wanda kuma ba shi muke ba a halin yanzu. Muna so mu isar da saƙon da muke so mu isar ne cikin kissa. Da haka Annabi Musa da ya zo cikin Madiyana, abin da ya fara cin karo da shi shine rijiyar garin Madiyana, wanda gungun mutane suke iya buɗe ta da rufe ta. Sai samu wasu ‘yan mata guda biyu, su sun koma gefe sun ƙi shiga tamutsutsun mutane ana ɗiban ruwa. To daga baya bayan waɗannan mutane sun watse an rufe rijiyar, sai tambaye su, ku kuma me ya faru? Ƙala ma kuma meye ne lamarinku, me ya shafe ku, yaya ana ɗiban ruwa ku kuna gefe? Sai suka ce a'a, mu ba za mu shayar da ainihin wato dabbobin mu ba har sai jama'an nan sun watse. Sai suka ce wa abuna shaykhun kabir, saboda babanmu Dattijo ne, ya tsufa. To anan malamai suka fassara biyu, suka ce wa abuna shaykhun kabir, babanmu ya tsufa, ba zai iya zuwa ya zo ya shayar da dabbobin ba, don haka dole mun mata mu za mu zo. To amma mu kuma gidan mutunci ne, ba za mu shiga aita mu tsutsu da mu ba. Yan mutunci ne mu, mutanen arziki ne, babanmu ya mana tarbiyya, bai yadda da mu a rawar TikTok ba, bai yadda ba mu yi ba, bai koya mana wannan ba, bai koya mana shigar banza mu dinga shiga gari muna fetsaranci da lalata ba, ballantana mu shigo cikin maza muna ture-ture da su, suna tura mu muna tura su. Wa abuna shaykhun kabir. Su saboda haka Annabi Musa da ya ji wannan magana ta burge shi, fasaqala huma, sai ya ce to ba damuwa, bari su watse, zan shayar da ku. Da haka Annabi Musa rijiyar da kusan mutum 10 ko sama da haka suke iya buɗe ta, da hannu ɗaya ya sa ya ɗaga murfin ya ajiye shi a gefe, ya ja musu ruwan suka sha, suka shayar da dabbobinsu. Sannan sai ya koma gindin bishiya, sai ya je ya kwanta yana hutawa. To ana nan a wannan hali, su kuma sai suka ji daɗin wannan abu, da suka je suka gaya babansu labari, sai baban ya ce musu su zo su kira Annabi Musa. Faja'athu ihdahuma tamshi ala istihya'in qalat inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana falamma ja'ahu wa qassa alayhi alqasas qala la takhaf najawta min alqawmi adh-dhalimin. Wato lokacin da ya same su ya gaya musu, suka gaya masa, sai ya ce ku je ku kira min shi. Sai ɗaya daga cikinsu ta zo tana tafiya cikin kunya. Faja'athu ihdahuma tamshi ala istihya, cikin kunya tace babana yana kiranka, yana so ya maka alheri da ihsanin abin da kai mana. Da ya zo, Annabi Musa ya bahi labarin rigimar su da Fir'auna da mutanen Fir'auna, sai ya ce karka ji tsoro, daga yanzu dai ka tsira daga azzaluman mutane, ba abin da zai same ka da izinin Allah tun da ka zo nan. To anan ne sai ɗaya daga cikin ‘yan matan ta ce, ya abatista ajirhu inna khaira manista ajartal qawiyyul amin. Ya babana, ista ajirhu, ɗauke shi haya, ɗauke shi ɗan aikin gida, ɗauke shi mai kwadago, ɗauke shi mai maka wani abu na hidima kana biyansa. Saboda mafi alherin wanda za a ɗauka ya yi aiki a biya shi shine alƙawiyyu al'aminu. Mutumin da yana da ƙarfi zai iya harkar, yana da experience, yana da ilimin abun. Wane ne Allah ya bashi ilimin yadda ake juya kasuwa ta hanyar sayan buhunhuna a sayar, sai ka ce kai zo, ni ba da lokaci da zan iya wannan harkar, amma Allah bani capital, kuma kai kuma na lura ka san harkar kuma kana da amana, ga miliyan 2 ka je kaka juya mana, duk sati ka zo mu yi lissafi mu ga ribar da aka samu, kai kana da kaso kaza cikin abun, ni ina da kaso kaza cikin abu. Wannan ya halatta, musulunci ya yarda da wannan. Akwai tsari na murabaha da tsari na mudaraba, wanda wala Allah idan lokaci ya yalwata mana koda a hutubar gaba za mu tattauna akan ta. So don haka Allah madaukakin sarki ya ba mu labari cewa wannan yarinya ta gaya wa babanta wannan. Baban ku sai ya yarda, sai ya ce inni uridu an unki haka ihdabna tayya hataini ala an ta'jurani thamaniya hijaj wa in atmamta asharan famin indika satajiduni insha Allahu min as-salihin. Ya gaya masa yace ya kai Annabi Musa, ina so in aura maka ɗaya daga cikin waɗannan yara nawa, saboda hi baban ya tsinkaye tunda yarinyar tace a ɗauke shi aiki to tana son shi ne. To ka san mutanen da suna da kunya, dan haka bata fito ba sai ta ɗan zagaya ta gefe he ta dawo inda ake bukata. To sai ba gane. So kar ka zama daskin dariƙi a gidanka. In ƴarka ta zo tana magana da kai, ka tsaya ka kasa kunne da kyau ka fahimci ina ta dosa, kuma ka ji tsoron Allah in har ta nuna maka ga abin da take so, kuma ba kuskure bane, ba laifi bane. Kada kai ra'ayinka na banza da tunaninka na marasa tunani ka ce kai ba za ka yi mata abin da take so ba, musamman a harkar auratayya. Wannan rigimar tana nan yanzu a cikin mu da yawa. Kaga yarinya ta zo tana kuka, ta kawo ƙara, in ta kawo ƙarar kuma sai ta ce don Allah malam kada a gaya wa babana ni na zo na faɗa. In har na faɗa to bala'in da zai faru kuma ya fi wanda muke ciki yanzu. Wannan wani irin masifa ne jama'a. To kaji annabawa daga wannan maganar ya gane cewa tana son Annabi Musa ne, kuma tun da ya gane Annabi Musa mutumin arziki ne sai mar tayin yarinya. Haka ake bukata. Ka sani cewa ɗaukar ‘yarka ko aurar da ‘yarka ga mutumin arziki kamar tayin ta ya aure ta ba gazawa ba ce, wallahi sun matallahi. Domin Annabi Muhammadu Sallallahu alaihi wasallama yayi haka ga Sayyidina Ali, shi ma an masa haka. Saboda haka magabata suna da wayewa ta addini da sanin ya kamata, wanda tafi wayewar mu ta banza ta wannan zamani mana. Wayewar Turawa, wayewar gidadawa, wayewar marasa ilimi, marasa hankali. Mutum ya zo ya ta maltreating ɗin gidansa, yana abubuwan da ba su kamata ba, kuma duk duniya a rasa wanda zai je ya sami hiyamar magana. Duk duniya ya ce shi baya jin maganar uban kowa, don haka kowa tsoro ake aje a kai mar kukan cewa ga wance ta kawo ƙararka. Saboda haka ya ce zan aura maka ita idan kai mun aiki ko noma ko kiwo na shekara ainihin wato 8. Amma ya ce in ka cika 10 to wannan babu laifi, amma ni dai bana so in matsa maka. Zaka same ni cikin salihan bayi, ba zan saba alƙawari ba. Da wannan ne malamai suka ce ya halatta ka ɗauki mutum ka ce zo mun buɗe shago na kaza, ka zo mi kasuwa, za mu shekara 10 da kai, daga ƙarshe zan sallame ka. Amma ka duba zaluncin da wasu suke yi wa yaran nan, sai ga mutum ya ɗauki yaro aiki, sun yi shekara 7 da shi, shaura shekara 3 ko 8 shaura 2, wallahi sai ƙulla masharri sai kore shi a shagon. Ana yin haka ko ba a yi? Ana yi, ana yi. Ku ji tsoron Allah 'yan kasuwa. Wannan huɗubar kusan guda 5 ce za ta zo, na rantse da Allah ba wata gaba da zan bari sai na yi magana a kanta. In za ka daina zuwa, sai ka daina zuwa. Wal kulli wujhatin huwa muwalliha fastabiqul khairat. Kaga dama kar ka sake zuwa, na rantse da Allah. Sallah dai dole ka yi aiko, to in baka yi ta a masallacin ya ce ba ka da matsala, amma dai ka sani na rantse da Allah duk matsalar da Allah ya sa na santa kuma na karanta ta, wallahi tallahi sai na yi magana akan ta. Wannan shine ka'idar. Saboda ka irin abin da wasu ke yi da ba daidai ba a irin wannan tsarin ba daidai ba ne. Kun ji dai wannan bawan Allah ya gaya Annabi Musa, ni za ka same ni salihi mutumin arziki, ba zan saba alƙawari ba, ba zan zalunce ka ba. In kai shekara 8 ɗin nan kwana ma alƙawarin zan aura maka yarinyar nan. Nawa ne aka samu cikin mutane wanda suka irin wannan yarjejeniyar? Wani ma saboda tsabar zalunci, wallahi malam rubutu aka yi hadda lauya, amma da lokaci ya zo shi ma sai ya ɗauko lauyoyi aka shiga kotu, ya ce shi san bai san wannan magana ba, ko kuma ya ce yaron ya sata mar miliyan 5, don haka dama sun yi ittifaki zai bashi miliyan 4 da dubu 500, don haka yanzu cikatan 500,000 zai kawo masa. Wannan yana faruwa tsakaninmu. Kuma shi yasa Allah sai ya hana ka, ga dukiyar ta taru tabbas, amma sai Allah ya hana ka zaman lafiya saboda ka zalunci wanda kuka tara tare da ita. Ku duba saboda tsabar ludufi da tausayi na Allah, Allah madaukakin sarki ya tsara cikin sunnar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam cewa zakka da mutum zai fitar, daga cikin wanda suka fi cancanta a bawa dukiyar zakka su ne yaranka na shago da yaranka da kuke aiki da wanda suke taya ka neman arziki, saboda ka tausaya musu saboda hidimar da suke ma. Amma kaga mutum wai wannan ba ma magana, wannan fa ba haƙƙinka ne, in kaga dama ka hana, ba kai laifi ba in ka hana. Amma yana daga cikin waɗanda malamai suka ce suna cin zakar mutum shine masu taya shi neman arziki, saboda Allah ya tausaya. To shikenan wannan ma an ce ka yi, ballantana kuma haƙƙinsa wanda ya cancanta ka biya shi. Za ka yi ba wa aya zaƙinta a gobe kiyama wallahi. Ko kuma yara a wannan gabar ku ji tsoron Allah, domin da yawancinku kuma ana ɗaukar ku kuna amfani da wannan dama na amincin da aka yi da kai, ka dinga zara kuɗin mai gidanka, ka dinga sayar da kaya baya nan kana sa kuɗin a aljihunka, ka dinga abubuwa na rahin mutunci wanda wani idan ya gano ka sai ya tunanin cewa ka jima kana masa, don haka bai san iya dukiyar da ka barnata masa ba. A irin wannan ne za ka ga wani zai ce to na fanshe, ba ruwana da kai, ka tashi ka bar mun shago, kai ka jawo wa kanka wannan kuma. Saboda haka ku kula kuma ku ji tsoron Allah. Idan mutum ya ɗauke ka aiki ko ya ɗauke ka a shago ko ya ɗauke ka kaza, to ka tsaya ka kiyaye masa mutuncin dukiyarsa, kar ka yadda ka taɓa. Kuma Annabi Muhammadu ya ce wallahi duk dukiyar wani wanda ka ɗauka ka ci, ko a shago ko a gurin aiki ko wani abin nan, ranar kiyama Allah zai jefa ta a cikin wutar jahannama, ya ce je ka ɗauko musu a basu, shiga ka ɗauko musu a basu, shiga ka ɗauko musu, in ji Allah zai jefa ta a wuta ya ce shiga ka ɗauko ta. Kuma baka isa ka shiga ka ɗauko ba, in ka shiga ka tafi kenan wallahi. Saboda haka wannan yana daga ciki. Don haka Annabi Musa ya yi wannan, wanda wannan yana nuna mana kawai irin kalar yadda annabawa suka yi wannan. Sannan malamai suka ce banda Annabi Musa, mun sani dai sira Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama cewa ya yi wa Khadija bintu Khuwailid Matarsa kafin ta zama matarsa ya mata kiwo, ya mata abin nan ainihin wato kasuwanci da dukiyarta. Dama makiyayi ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan suka zo suka gamu da Khadija da ta ji amanarsa, ta ce ga dukiya je ka dinga juya mana, muna samun abin da za mu ci da abin da za mu sha. Da haka har ƙasar Sham, Siriya wannan da kuke gani, tun daga Makkatul Mukarrama Annabi Muhammadu yake zuwa har Siriya ya zo ya kasuwanci da kuɗin Khadija. Da haka Annabi ba ci ma zaune ba ne. Bai sunnanta mana kawai ka zauna wai kawai kana jira wani ya baka ba. Wani daga cikin malamai an masa wata tambaya dangane da wai ga wani mutum wai hi darajarsa da girmansa da kimarsa ta kai shi yana jin kunyar ba zai iya tashi ya tafi ya je ya nemi kuɗi ba. Yace to ku tambaye shi ina yake da Annabi Muhammadu. To amma asirarsa mun ji cewa yana tahi ya tafi har Sham ya je kasuwanci ya dawo, a yi lissafi a cire riba a biya shi. To kuma kai waye? Ta bakin na 'yan duniya, who are you, Basilin? Allah ya sauwaƙe. Wanda daga cikin magabata yake cewa inni la akrahu ar-rajula, Abdullahi dan Mas'ud ne ya ce wallahi ina kyamar mutum farigan gashi nan zaune kara zube, la fi amri duniyahu wa la fi amri akhiratihi, shi baya aikin duniya baya na lahira. Wannan mutumin ina kyamarsa, inji dan Mas'udu, Allah ya hada mu da shi a aljanna. Luqmanul Hakim yake gaya wa ɗansa, ya ce ista'in bil kasabil halali alal faqari, ka nemi agajin Allah ta hanyar neman kuɗin halal, ka daki talauci sai ya kai shi bango. Wallahi na ga wani ya ɗora a Facebook wata magana ce ta raha, amma ni magana darasi na ɗauka kuma ta ɗan ban dariya kaɗan. Ya ce ba lalle ne sai ka yi kuɗi a rayuwa ba, ya ce amma kar ka sake wa talauci fuska don bahi da mutunci. Da Allah ya kawo ga wannan magana, maganan gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Ba lalle ba ne sai ka yi kuɗi, don Allah bai rubuta ka cikin masu arziki ba, ba za ka yi ba. Wadda kar ka ƙallafa ranka cewa sai ka yi kuɗi, amma kar ka sake wa talauci fuska don bahi da mutunci. Ina ma'anar wannan magana ce a dunkule ta hikima, ma'ana kar ka zauna baka nema, talauci in ya zo ya dake ka wallahi tallahi sai ka rasa ina zaka sa kanka. Dan haka kar ka sake mar fuska, ka tashi ka nema, amma kar ka ƙwallafa ranka dole sai ka yi arziki, ba lalle ba ne. To kuma idan ka fara din, Allah na iya azurta ka. Nawa ne wanda kai ka san tarihinsu da yadda suka fara, yau ga su millionaires, yau ga su billionaires, masu arziki. Nawa ne suka taso harkar neman ana ganin ta jigari jigari har wasu suna musu dariya, amma yau an wayi gari manyan masu arziki ne. To wannan duk yana daga cikin abin da ya kamata ya zanga zama ma darasi a cikin rayuwarka da rayuwarmu gabaki ɗaya. Allah ya taimake mu. Sa'an nan ya ku bayin Allah, lokaci ya tafi, yanzu ne kuma za mu fara magana akan ladubba na alkasabu wattijara, adabul kasabi wattijara. Wannan kamar wato shimfiɗa ne na abin da ya kamata mu gane dangane da wannan wato al'amari mai muhimmanci. Barin karanta ladabi ƙwaya ɗaya sai mai addu'a. Shine an ya taharral halala tayyiba. Idan mutum zai nemi kuɗi, to yayi ƙoƙari ya ga kuɗin da yake nema halal ne wanda yake mai kyau. Saboda hadisi ya tabbata yana arba'unan nawawiyya. Allah madaukakin sarki yake cewa in ji Annabi Muhammadu, inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Maza Allah ya ce lalle Allah tsarkakakke ne, baya karɓar aiki sai mai tsarki, sai mai tsarki. Wa inna Allah amara almu'minina bima amara bihi almursalina. Kuma Allah ya umarci mu'mine da irin umarnin da yayi wa manzanni. Me ya ce wa manzanni? Ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa amalu salihan inni bima ta'maluna basir. Ya ku manzanni, ku ci daga halal, ku aikata aikin arziki, ina kallon ku duk abin da kuke yi. Sannan ce ya ayyuhal ladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'buduna. Ya ku masu imani, ku ci daga daɗaɗan abin da na azurta ku da shi na halal, kuma ku bauta wa Allah shi kadai idan da gaske ku bayinsa ne, ba 'yan banza ba ne ku. Don haka Allah ya faɗa musu wannan. Don haka mutum ya yi ƙoƙari ya je ya nemi arziki ta hanyar halal, ta hanyar da ta dace, Allah Maɗaukakin sarki zai azurta shi. Abubakar Siddiq, Allah Maɗaukakin sarki haɗa mu da shi a aljanna, ya sha daga nono wanda yake bawansa ya kawo masa dangane da abin da ke kawowa duk wuni, yana biyawa abin da aka ɗora masa. Sai da ya sha nonon, sai ya tambaye shi, "Kai, ina ka samo nonon nan?" Sai ya ce, "Takahantu liqaumin fa'atuni. A zamanin jahiliya, kafin na musulunta, na taɓa yi wa wasu mutane bokanci. Tun da na yi musu bokancin, sun samu nasara akan abin da suke buƙata, sai muka rabu da su, ba mu haɗu da su ba sai yau. Suna gani na, kai ba kai ne bokan nan da kai mana kaza ba?" Ya ce, "Ai na musulunta, yanzu ba na bokanci." Suka ce, "To amma akwai haƙƙinka ai a gurinmu." To shi bai fahimci cewa irin wannan dukiyar ba ta halatta bayan musulunci ba. Da haka sai ya karɓa, sai ya je ya sayo nono ya kawo Sayyidina Umar a matsayin abin da aka ɗora mar na yini. To Umar, ka duba shugaban ƙasa jama'a, Umar yana cikin yunwa, yunwa ta gama da Umar. Da haka yana karɓa, bai wata wata ba, sai bismillah ya sha. Sanda ya sha ya higa cikinsa, sai kuma ya dawo taitayinsa. Sai ya tambaye shi, "Kai kan ina ka samu nonon nan?" Sai ya ce, "Gashi gashi." Wallahi tallahi, marawaici yake cewa na ga Umar ya sanya Abubakar, kai afwan, na ga Abubakar ya sanya hannunsa yana ƙaƙalo nonon nan daga bakinsa, daga cikin cikinsa, yana amar da shi. Ya ce, na rantse da Allah, sanda ne tsammanin daga ƙarshe zai harayo da ransa gaba ɗaya, saboda yadda Sayyidina Abubakar ya sa bakinsa yake ƙoƙarin, hannunsa yake ƙoƙarin amayar da wannan nonon. Bayan da ya gama amayar da shi gaba ɗaya, sai ya ce, "Allahumma inni a'tadhiru bika, ya Allah, ina mika uzuri na zuwa gare ka, mimma hamalatil uruqu, daga abin da ya makale a jijiyoyin shi wanda ban isa na kakalo shi ba, wanda ya saura a jijiyoyin jikina, ya bi jikina. Allah, ina mika uzuri, ka yafe mu." Allahu akbar. Ya amar, amma har yanzu yana roƙon Allah yafiya. Kuma jama'a, wannan abun kuskure ne Umar ya ko ba kuskure ba ne? Kuskure ne. Allah yana yafa kuskure ko ba yafewa? Amma wallahi saboda yadda suke bin Allah, malam, ba sa yadda da ƙaramin uzuri su miƙa wa Allah uzuri. Da rantse da Allah, wanda daga cikin magabata ya ce da Umar ya san yadda zai katso na cikin jijiyoyin jikinsa da jininsa, na rantse da Allah ko zai mutu sai ya katso shi ya fito da shi waje. Amma kai babu ruwanka, yake halal yake haram. Yanzu kan ma an daina yake halal, yake haram, yake haram kawai. Halal din ma yanzu an watsar da ita. Kai ba ruwanka, duk abin da ya zo bakinka, alhalalu ma hallafi yadika. Halal kawai shine abin da ya zo hannunka. In dai ya zo, to baka san ta ina ya zo ba, ruwanka kawai ci kake yi. Za ka yi jawabi gobe kiyama. Allah ya sauwaƙe ni da ni da ku gabaki ɗaya. Da haka ya ce, ina roƙonka Allah ka tsare ni daga abin da ya cakudu da jijiyata da jinina, da kuma abin da ya makale a cikin hanjina, wa khalatal ko wa khalatal am'a, da abin da ya cakudu da cikin hanjina. Allah ka sauwaƙe ni, Allah ka yaye min, kar ka kama ni da wannan. To haka Umar shi ma an samu irin wannan, shi kuma nonon sadaka ya sha, na raƙuman sadaka, bai sani ba, ma'ana raƙuman zakka. Shi ma da ya sha, sanda ya amayar da shi, sanda ya amayar da shi, saboda ba raƙumansa ba ne, na zakka ne aka kawo, don haka yana tsoron kada Allah ya tambaye shi. Ya ɗauka daga nasa aka tatso, a daga na zakka aka tatso masa, aka bashi ya sha. Daga baya da ya gane, ya dinga ainihin wato ƙoƙarin abin nan. Magana ta kusa da ƙarshe, Abdullahi Tusturi, Allah ya masa rahama, yake cewa la yablugul abda haqiqatal iman, wallahi dan adam ba zai taba zuwa makololuwar imani ba hatta ya kuna fi arba'i khisalin, har sai ya samu abubuwa guda huɗu sun tattaru da shi. Ka ji wannan da kyau, in ji wannan ni da nake karanta ma dukkanmu, wallahi kowa ya ji wannan da kyau. Abdullahi Tusturi yake cewa dan adam ba zai taba zama cikakke mai imani ba sai ya cika abubuwa guda huɗu. Na farko ya ce ada'ul faridati bis sunna. Kai ƙoƙari duk abin da Allah ya dora maka wajibi ne, kar ka yadda ka dinga wasa da shi. Duk abin da aka ce wajibi ne, sallah ne, azumi ne, aikin hajji ne, ka samu da duk abin da Allah ya ce ma wajibi ne, kar ka wasa da shi, inji Abdullahi Tusturi.
Yace idan kai wasa da wannan, wallahi ba za ka gama lafiya ba. Sannan na biyu ya ce wa aklul halali bil wara'i, ya zama duk abin da zai higa cikin ka halal ne, kuma kana taka tsantsan da cin haram. Yace in dai ka samu matsala baka tantance me ke shiga cikin ka, to zaka gamu da Allah, ba za ku shirya ba wallahi. Na uku, wajtinabun nahyi zahiran wa batina, da kuma nisanta duk abin da Allah ya hana a fili ko a ɓoye, ma'ana ya bayyana maka ko bai bayyana ba, in dai Allah ya hana kawai ka bari. Wannan shine abu na uku. Abu na huɗu, wasabru ala zalika ila al-maut, kuma kai haƙuri akan haka har sai ka mutu. Kar ka yadda ka canja. Da ka taso mutumin kirki, ana ganin ka bawan Allah, ana ta alfahari da kai, ana yabanka, ana jin daɗin ka, daga ba da abu ga abubuwan ka sun birkice gaba ɗaya, ka dawo mutumin banza, hulɗar kama da mutanen banza, abokanka mutanen banza, komai naka na banza. Yace to kai haƙuri akan waɗannan abubuwa. Jama'a, wani daga cikin magabata, ita ce magana ta ƙarshe, ku yi haƙuri. Wallahi magana akwai cin rai ne, kuma za ka so kai da kanka da wanda suke sauraron ka su gyara, sai Allah ya gyara mana gaba ɗaya. Wanda daga cikin magabata, jama'a, ya tura yassa gonarsa ta je ta tsinko masa yakuwa za a yi masa miya. Wallahi bari ku ji bayin Allah, yarinyar da ta je ta tubo wannan yakuwar ta kawo, aka yi miya aka kawo wannan bawan Allah. Wallahi yana gutsurar gaya da ya tsoma a miyar, ya bismillah ya sa a baki, sai ya fahimci wannan yakuwar in ma tasa ne, to wacce ba tasa ba ta shiga ciki. A miyar ya gane wallahi. Sai ya kira yarinyar, ya ce ke ina kika je kika tsinko yakuwar nan? Ta ce a baba, a gona mana. Ya ce a gona ta inda na tura ki? Ce ƙwarai da gaske. Ya ce amma babu abin da ya faru? Ta ce to gaskiya akwai abin da ya faru, amma ni ina ga ba matsala ba ne. Ta ce yakuwar ta kusa karewa, ta zo kan iyaka wanda zan tsinka maka, to sai na ga wata gindi guda biyu sun yi kamar suna cikin gonarka, sun yi kamar suna cikin gonar makocinka. Sai ta wai ta ce tun da ƙwaya biyu ne, kuma ta ga wannan ba zai isa ba, tana ga kawai taka ne, ina ga kawai taka ce, kawai sai na yanko da su sai na kawai. Ce kin ji matsalar, ina sha na gane cewa wannan miyar ta haramun ce, ba ta halal ba ce. Wallahi miyar ya sha amma ya gane cewa akwai haramun a ciki, saboda tsabar yadda ya tsara rayuwarsa daga ciye-ciyen banza na haramun mana. Ma yau mutanenmu ba abin da ya dame su da abin da zai shiga cikinsu, da abin da za su saka, da abin da za su ɗaura, da abin da za su yi kaza, duk abin da ya zo ma habba wa dabba, haka mutanenmu suke aiwatarwa. Ina roƙon Allah da ni da ku, Allah ya tsare mu daga wannan mummunar ɗabi'a. Allah ya ciyar da mu da halal, ya shayar da mu da halal, ya tufatar da mu da halal, ya buɗa mana harkokin kasuwanci da harkokin neman mu, ya tsare mu daga zalunci da ƙeta da mugunta kowace iri ne, ya tsare mu daga cin amana komai kankantarsa komai girmansa. Allah maɗaukakin sarki ka samu gama da duniya lafiya. Allah ka sa aljanna ta zama makomar mu. Allah ka haramta wuta cin naman jikin mu. Subhanahu wataala ka samu gama da duniya lafiya. Yan uwa, ku biyo mu sati mai zuwa, wala Allah za a ji huɗuba ta uku insha Allah ta'ala. Wannan ita ce ta biyu, domin ci gaba da tattaunawa akan wannan hutuba mai taken adabul kasabi wat tijara, wato ladubban neman kuɗi da kuma kasuwanci. Allah madaukakin sarki ya datar da mu, Allah ya amsa mana bukatunmu, Allah ya yi mana matsalolinmu, Allah sa aljanna ta zama komar mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.